Addu'a da ake karantawa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ka yi ruku'u ka girmama Ubangiji, idan ka yi sajjada ka yi ƙoƙari, ka yi fama, ka yi addu'a, tabbat Allah Tabaraka wa Ta'ala zai karɓa addu'arka. Yan uwa musulmi, kun san muna da bakin maluma wayanda za su zo su yi mana wa'azi. Dama muna dan share musu fage ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhamdulillah, mun shawari ainihin wa'azi daga bakin Malam Salisu Abubakar. Ya yi mana wa'azi mai tarin tsada, Allah ya saka masa da alkhairi. Malami wanda zai zo ya tunatar da mu shine Malam Abubakar Salihu Zaria, tare da alaramma wanda zai zo ya taba masa kira'a a cikin Alkur'ani mai girma shine Ustaz Salihu bin Zakariya. Ustaz Salihu bin Zakariya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا، ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Asabat, 5 ga watan Zulka'ada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 4 ga watan 6, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2022. Ga mu a cikin wannan gari mai albarka, garin Keta, ƙofar gidan mai martaba Sarkin Keta, Alhaji Muhammadu Rabo, a wannan jiha mai albarka ta Tawa, a Jamhuriyar Nijar, a cikin wannan duniya ta Allah subhanahu wa ta'ala, don gabatar da wa'azi na musulunci wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da marigayi almarhum Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya kafa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Babban malamin mu Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Iyayenmu na haihuwa, Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya musu rahama, ya ba su aljanna. Muna ƙara addu'a ga jagoranmu na Afirka gaba ɗaya, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani a Jingir, Shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Allah ya ƙara masa lafiya da kariya da tsaro. Mataimakansa Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Sheikh Abdulrahman Abdulrahim, Sheikh Muhammad Rabiu, Alhaji Ibrahim Ishaqa da sauran shugabanninmu, Alhaji Abubakar Abubakar. Allah ka haɗa mu da su a gidan aljanna. Allah ka sa babu rabon jahannama a cikinmu. Muna ƙara gabatar da ta'aziyya ga mai martaba Sarkin Keta na rashin iyalinsa da ya yi. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya yafe mata kurakuranta. Ga kuma ɗaya daga cikin iyayenmu waɗanda suka halarci wannan filin wa'azi, Alhaji Bashiru ta Maske, shi ma muna masa addu'a da fatan alkhairi. Ɗan uwa al'ummar musulmi, muna ta jin maganar mutuwa, mutuwa, mutuwa. To tun muna zuwa na wasu, wata rana namu za a zo. Rana na nan zuwa. Wannan wa'azin ba ni ke yin shi ba, ni ma na koma ga Allah. Wannan jan bakin ba alaran ma ke yin shi ba, ya koma ga Allah. Wannan agajin ba kai kake yi ba, ka koma ga Allah. Sauraron wa'azin nan ba kai kake yi ba, ka koma zuwa ga Allah. Wani in ya zo wa'azi ya zo na ƙarshe kenan. Wani in ya ci kasuwa ya ci ta ƙarshe kenan. Wani idan ya yi siyasa ya yi ta ƙarshe kenan. Wani ɗaura aure ya je na ƙarshe. Wani jana'izar ma ta ƙarshe ya tafi. To mu dinga tuna wannan rana domin za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mala'ika Jibril ya zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya ce: "Ya Muhammad, ish ma shi'ita fa innaka mayyitun." Ka rayu duk yadda kake so ka rayu, fa innaka mayyitun, lalle kai zaka mutu, kai matacce ne. Wa ahbibu man shi'ita fa innaka mufariquhu. Ka so duk abin da zaka so a wannan duniya, kai mai rabuwa da wannan abu ne. Wa amal ma shi'ita, ka aikata abin da kake so, fa innaka majziyun bihi, abin da ka aikata da shi za a yi maka sakamako. Wa alam, ka sani, anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layl. Babu abin da ke kambama mumini irin ya tashi da daddare ya yi sallah. Wa izzuhu istighna'uhu anin nas, buwayar dan adam ya wadatu da abin da ke hannun mutane. Kowa ya tsaya matsayin da Allah madaukakin sarki ya ije shi. Yan uwa al'ummar musulmi, wannan duniyar babu wanda Allah ya yi alkawari zai dawwama a cikinta, domin Allah ya ce wa manzon Allah: "Innaka mayyitun."
إنك ميت وإنهم ميتون.
Na'am.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Allah ya ce wa manzon Allah: "Innaka mayyitun", lalle kai matacce ne ya Rasulullah. Wa innahum mayyituna, mu ma duk matattu ne, rana na nan zuwa duk mun mutu mun koma gaban Allah subhanahu wataala. Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimuna. Sa'annan ku ranar tashin alkiyama a gaban ubangijin ku masu husuma ne. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون.
Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, ba mu sanya mu wani dan adam gabanin kai zai dawama a wannan duniya ba. Afa in mitta fahumul khalidun, yanzu zaka rasu ya Rasulullahi ka koma zuwa ga Allah, akwai wanda zai dawama? Babu. Duk inda kake mutuwan nan za ta zo, za ta riske ka. Aina ma takunu.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Aina ma takunu, inda duk muka kasance, yudrikumul maut, mutuwa za ta riske mu. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da muna cikin ganuwa ta tama da kara, ita ce ba a guje mata. In kayi gudu kayi aikin banza. Kullun yanfa kuma firaru.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Allah ya ce kul ga ya musu lan yanfa'akum al-firaru, gudu ba zai amfane ku ba, in farartum min al-maut aw al-qatl, in kun guje wa mutuwa ko kisa, wa idan la tumata'una illa qalila. Wannan duniyar ba za ku ji daɗi a cikin ta ba sai ɗan kaɗan. Wallahi rana na nan zuwa, duk wanda ke sama da wanda ke ƙasa da wanda ke gabas da wanda ke arewaci da wanda ke yamma da wanda ke gudu, duk mun mutu. Kullu man alaiha.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Kullu man alaiha fan, duk wanda ke doron duniyar nan ya mutu ya ƙare. Wa Yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Yan uwa, saboda wannan kowa yayi tattali, kowa yayi tattali, domin wannan mutuwar duk imanin ka sai ka ɗanɗani ɗacin ta. Kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Na'am. Ya rayuwar take?
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai mai ɗanɗanar ɗaci da zafin mutuwa ne. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, amma abin sani gaba gare mu ake cika ladadakin ku ranar tashin alqiyama. Faman zuhziha anin nari, wanda duk Allah ya tsallakar da shi daga shiga wuta, sakara baka ciki, lava baka ciki, jahimu baka ciki, hawiya baka ciki, sa'ira baka ciki, hudama baka ciki, jahannama baka ciki, kar kai dariya. Wa udkhila aljanna, sai kaga kafafuwanka a gidan aljanna, faqad faz, to nan ne ka rabauta. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Yan uwa, ba komai ne rayuwar duniyar nan ba, ba ce wani jin daɗi ne wanda yake mai rudi. Kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت.
Thumma ilaina
ثم إلينا ترجعون.
Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai mai ɗanɗanar ɗaci da zafin mutuwa ne. Summa ilaina turja'una, sa'annan zuwa ga Allah za a mayar da mu. Duk sai mun koma gaban Allah. Kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai mai ɗanɗanar ɗaci da zafin mutuwa ne. Wa nabluukum, za mu jarrabe ku, bi sharri, da sharri, wal khairi, da alkhairi, fitina, duk dan mu gwada ku. Wa ilaina turja'un, ƙarshen al'amari dai zuwa ga Allah za mu koma. Yan uwa, kowa ya san mutuwa, ba wanda ba a taɓa masa mutuwa ba a cikin mu. Wani ba uwa ba uba kamar ni, wani uwa ce ya rasa yana da uba, wani yana da uba, a wato uwa uba ya rasa yana da uwa, wani wansa ya mutu, wani ƙaninsa ya mutu, wani matarsa ta mutu, wani ɗansa ya mutu, wani ɗan uwan shi ya mutu, wani makwabcinsa ya mutu. To mutuwar ta kasu kashi uku. Akwai wanda ran da zai mutu saboda alaƙarsa da Allah, ranar da zai mutu saboda alaƙar shi da Allah, Allah da kansa zai cire masa rai. Wannan kuma nassin Alƙur'ani ne, Allah ya ce Allahu ya tawaffa al-anfusa.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah yana karɓar rai yayin da rai ta zo mutuwa. Akwai wanda ran da zai mutu Allah da kanshi zai anshi ransa. Kai wallati lam tamut fi manamiha, wacce bata mutum ba ma in ka je kwanciya bacci Allah ke karɓar ranka. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, sai Allah ya riƙe ran wacce hukunta wa mutuwa. Wa yursil ukhra ila ajalin musamma, mai bacci a dawo mata da ranta zuwa ga wani ajali ambatacce. Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle a cikin al'amarin cire rai akwai ayoyi ga mutane masu tunani. Akwai wanda mala'ikan mutuwa da Allah ya ɗorawa sanadin karɓar rai shi zai zo ya anshi ransa. Qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Qul ga ya musu yatawaffakum malakul maut, mala'ikan mutuwa da Allah ya ɗora wa responsibility na zarar rai zai zo ya karɓi rayukanku. Allazi wukila bikum, wanda Allah ya wakilta akan ku. Summa ila rabbikum turja'una, sannan zuwa ga Ubangiji za a mayar da ku. Kun ji kaso na biyu. Akwai wanda ran da zai bar duniya mala'ikan mutuwa idan ya zo karɓar ransa ba shi kaɗai zai zo ba, akwai mala'ikun da za su rako shi. To idan mala'iku suka rako mala'ikan mutuwa zuwa cire ranka, ka kada kunnenka da kyau ka saurara. Idan ka ji sun yi maka sallama to kai mutumin kirki ne, domin allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم، يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, waɗanda mala'iku tsarkaka suke zuwa karɓar rayukansu, Yaquluna, cewa suke kafin su shigo, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, udkhulul jannata bima kuntum ta'maluna, ku shiga aljanna da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Amma da zaran ka ji mala'iku ba su yi ma sallama ba, ka daura damara zaka daku, domin Allah ne ya ce walau tara iz yatawaffa allazina kafaru mala'ika.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم، الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Allah madaukakin sarki ya ce walau tara, shin ba ku gani, iz yatawaffa allazina kafaru mala'ika, idan mala'iku suka zo cire ran kafiri, yadribuna wujuhahum, suna dukan fuskarsa, wa adbarahum, da bayansa, wa zuqu azabal hariq, suna cewa ka dandane azaba ta gobara. Ya ku bayan Allah, limisli hadha fa'iddu, limisli hadha fa'iddu, limisli hadha fa'iddu. Saboda irin waɗannan abubuwan, dan Allah kowa ya tattali, kowa ya yi tattali. Kana mutuwa, gatan farko da za a fare maka, wa urriya an thiyabin kana fiha wa ulbisa ba'da thawbil intiqali wa ba'da rukubihi al-afrasatihan yuhada bayna a'naqir rijali ila qabrin yugadir fihi fardan na'a an aqrabihi wa an mawali. Kana mutuwa fa, wa urriya an thiyabin kana fiha, za a tsaraitar da kai daga tufafin da ke jikinka. Kai ka gama yayin yadi, ka gama yayin shadda, ka gama yayin wagan bari, ka gama yayin shirt ko t-shirt, jallabiya ko coat, ka gama. Wa ulbisa ba'da thawbil intiqali, sai a sa maka uniform na tafiya lahira. Shi ko wanda aka sanya ma sarki, haka za a sa wa dogari. Yanda aka sa wa malam, haka za a sa wa dan agaji. Yanda aka sa wa Alhaji, haka za a sa wa talaka. Wa ba'da rukubi la afrasatiha, bayan da motar ka a bar kallo ce, moto ɗinka abin kallo ne, yau kuma ga ka a cikin wata mota wacce ba ta da direba, motar da ba ta da bakaniki, motar da ba abin layi a sha mai. Yuhada baina anaqir rijali, kana cikin makara ana miƙa ka a tsakanin wuyayen mutane. In wani ya gaji a ce wani karɓe shi. Ila kabarin, za a kai ka kabari, yugadiru fihi fardan, za a tawo a barka kai kadai. Da ba annabi ya ce tabaul mayyita thalathun, mamaci abu uku ke raka shi: ahluhu wa maluhu wa amaluhu, iyalansa, dukiyarsa, aikinsa. Biyu za su dawo, ɗaya za ku zauna, shine aikinka. Fa in kana khairan fa khaira, wa in kana sharran fa sharra, kama tadinu tudanu. In alkhairi ka aikata da shi za ku zauna, in sharri ka aikata da shi za ku zauna, yanda kai kuma haka za a yi maka. Ya ku bayan Allah, Amir dan Amir ya ce an tambayi mala'ikan mutuwa, tun da kake cire rai ka taɓa dariya? Ya ce so ɗaya. Ka taɓa tausayi? Ya ce so ɗaya. Ka taɓa jin tsoro wurin cire rai? Ya ce so ɗaya. Ya ce Ubangiji ya ban dama in je in ciro ran wani bawan Allah, saura minti 10 a cire masa rai, shi kuma ya kai wa baduku gyaran takalmi, yana cewa badukun ya gyara mai takalminsa nan da shekara 10 kar ya ƙara katsewa, kuma saura minti 10 ya mutu. Mala'ika mutuwa ya ce sai ne dariya, dan adam bai san waye Allah ba. Ya ce tausayi da ya kama ni, Ubangiji ya bani iko in je in ciro ran wata baiwar Allah. Na je ciro ranta a dokar daji, ba gida gaba ba gida baya, ga naƙuda ya kama ta, rabin ɗa ya fito, rabin ɗa na ciki, ga lokacin cire ranta yayi. Ya ce haka nan na cire ran wannan baiwar Allah, na tafi ina tausayi a cikin zuciyata. Ya ce bayan shekara 60 na je cire ran wani bawan Allah, ya ce sai na gona haske ya fito daga jikinsa, sai na tsorata. Bayan na cire ransa na gaima Ubangiji, na tambayi Allah, ya Ubangiji, ga abin da ya faru. Sai Ubangiji ya ce shekara 60 da suka wuce baka je ciro ran wata baiwar Allah a daji ba? Ya ce eh. Me ka same ta? Ya ce tana naƙuda. Ya ce ɗan wannan matan ne, bai taɓa saba min ba har yau. Ya ku bayan Allah, mun sa duniya a gaba, ya ci halal ya ci haram. Mutane ba su san me suke danna wa cikinsu ba, gani suke wannan duniyar kamar za su dawwama a cikinta. Wani mawaƙi yana cewa duniya ɗauka wuri ce, wanda ya tafiya jigace, sai ya zo ya tsaya ya huce, safiya zuwa maraice da baka yi saɓon Ubangiji ba. Duniya gun tanadinka, nan kake guzurin abinka, lahira can ne gidanka. Da a ce haka ne ka ɗauka, ba za ka biye wa zuciya ba. In cikinta ka shuka sharri, za ka sha wahala a kabari.
Mangari duka da mari, ga macizai masu sari, ba a daina zubo kuna muka ba. Kai ta ihu masu ƙara, in kana roƙo su ƙara, ga ruwan kurji ka kora, ba tsumi sam ba dabara, wayo Allah ba ka bari ba. Duniya ko in ka barta, lahirar ka ka kyautata ta, za ka je aljanna kai ta shaye-shaye da ba ƙazanta, ba ka san yunwa fa ko kishi ba. In cikinta ka shuka sharri, za ka sha wahala a kabari. Mangari duka da mari, ga macizai masu sari, ba a daina zubo kuna muka ba. Sai fitilu masu launi, ga giya ga masu auni, ga gidajen kece raini, ku zaman ku cikin sukuni, kadumai ba su daina gewa ba. Nan ake dukkan sarauta, ga gadaje nan ku huta, ba a kulli ba mugunta, kulli yaumin sai abota, ba ku ƙara zaman baƙin ciki ba. Duk wanda ya bar duniyan nan, ya bar ruɗe-ruɗen duniyan nan, wallahi shi zai zauna lafiya. Yan uwa al'ummar musulmi, muna ƙara gabatar da ta'aziyya ga mai martaba Sarkin Keta, Allah ya ji kan iyalinsa. Wata rana babu Sarkin Keta, shi ma ya koma zuwa ga Allah. Wata rana ba 'yan majalisar Sarkin Keta, sun koma ga Allah. Mu masu wa'azin ba mu, alarammomin ba su, 'yan agajin ba su, duk wanda ke Keta rana na nan zuwa, duk mun mutu mun koma gaban Allah subhanahu wataala, duk mun koma zuwa ga Allah. To saboda irin wannan, tazawwadu lillazi la budda minhu, ni guzuri ga abin da ba makawa, ita ce mutuwa. Fa innal mauta mau'ida kulli hayyin, mutuwa alƙawarin duk wani mai rai ne. Atarda an takuna rafiqa qaumin, ka yarda ka zama abokin rakiyar tafiyar wasu mutane, lahum zadun wa anta biduni zadin, suna da guzuri, kai baka da guzuri. Wa tazawwadu.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب.
Wa tazawwadu, mu yi guzuri, fa inna khayra zadi at-taqwa, mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. Wa taquni ya ulil albab, mu ji tsoron Allah kuma abota hankula. Saboda haka yan uwa al'ummar musulmi, mutuwar in an yi ta akwai sharaɗi da musulunci ya tsara mana. Wasu idan aka yi mutuwa sai a mai da mutuwar ta zama biki. Mu can akwai farar gawa, akwai baƙar gawa. Kun san farar gawa? In aka yi mutuwa a ɗebo hayar rumfuna da kujeru, a dinga fito da kular shinkafa, ana ɓare lemu da ruwan kwalba, to farar gawa ke. Akwai mutanen da ba su da aiki sai sauraron rediyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah wa Sheikh Rabi'u rasuwa, mataimakin shugaban sun malamai na Nijar. Sai wani ce to za a ci shinkafa, za a ci shinkafa, za a ci shinkafa. To faragawa ke. Amma ka ga jana'iza sahu uku, gaisuwa mafoni da ƙyar zai zo maka saboda baka da shi. To musulunci ya yadda in aka yi maka rashi ka zauna kwana 3 ka amshi gaisuwa, mutane su zo su yi maka ta'aziyya, zaman ma'ataba. Wasu malamai suka ce za ka iya ƙarawa daga waɗannan kwana 3. Amma ku sani a addinin musulunci babu sadaka 3, babu sadaka 7, babu sadaka 40, kuma babu fidda'u. Mamaci kowane lokaci yana buƙatar addu'a, kowane lokaci mamaci yana buƙatar addu'a. Duk kuma wanda ya ce maka yana da hujjar sadaka 3 ko ta 7 ko ta 40 ko fidda'u, kul hatu burhanakum.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Masu sadaka 3 ba su ji nan wurin ba.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Masu ansan wainar sadakar 7 ba su ji nan wurin ba.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Masu saukar alƙur'ani ta sadakar 40 ba su ji nan wurin ba.
قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah ya ce kul a gaya muku hatu burhanakum, ku zo da hujjojinku in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya. Mun sani iyayenmu malamai da ƴan uwanmu almajirai wata hanya ce ta samun kuɗi, hanya ce ta samun kuɗi wannan sadaka 3 da 7 da 40. Don wani in ba mutuwar ake a gidan shi ba baka isa ka ci ko kubansa ba wallahi. Akwai manni da kanin lukumana, akwai marowata. Wasu in ba mutuwa ake a gidansu ba wallahi ruwan gidansu baka isa ka sha ba. To a daina fakewa da addini ana kirkiro bidiyoyi abin da babu su a cikin addinin musulunci. Masu sadaka 3 nan kuma za ku mutu, mai addu'ar 7 shi ma zai mutu, mai 40 din shi ma zai mutu. To kai in ba mara imani ba, in ba wanda bai da imani ba, za a ce wai shekara guda ba kai babanka addu'a ba sai rana ɗaya ka tara mutane wai a yau fiddawo a tsamo shi daga wuta a kai shi aljanna.
Wannan ba daidai ba ne jama'a. Gabanin a sauke ni, zan karanta hadisin Barra'u dan Azib, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi janazati rajulin min al-ansar. Mun kasance tare da fiyayyen halitta, farin jakada, babba dan babba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wurin jana'izar wani mutumin Madina. Fanta haina ila al-qabr, sai da suka dangana da makabarta. Suna zuwa makabarta, walamma yulhad, da suka samu a makabartar ana tona kabari, amma kabarin da ake tonawa Lahadi ne. Kabarin da ake tonawa Lahadi ne, ba shakku ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya samu wuri sai ya zauna. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu wuri ya zauna, wa fi yadihi udun, a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wata sanda, yan kutubi al-ard. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikar ƙasa da wannan sandar. Annabi da ya ciki ƙasa sai ya karanta wata aya: minha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya: minha khalaqnakum, daga wannan ƙasar Allah halice ku, wa fiha nu'idukum, cikin wannan ƙasar za mu koma, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kuma cikin wannan ƙasar za a tashe mu karo na ƙarshe. Sai manzon Allah ce: innal abdal mu'min, lalle bawa mumini, idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, in zaman sa na duniya ya ƙare yana fuskantar tafiya lahira, nazala ilaihi mala'ikatu min as-sama, wasu mala'iku za su sauko masa daga sama, bidun wujuh, masu fararen fuska, ma'ahum kafanin min akfanil janna, tare da su akwai kafanin gidan aljanna, wa hunudun min hunudil janna, da turaren wuta na gidan aljanna. Fa yajlisuna maddal basar, za su zauna kusa da shi iya ganinsa. Su mai ji'u malakul maut, sannan sai mala'ikan mutuwa ya biyo bayansu. Yana zuwa, ya jilisa inda ra'asihi, sai ya zauna kusa da kan wannan mamaci. Abinda mala'ikan zai faɗa: ya ayyatu an-nafsul mutma'inna, ya ce wannan rai na tsatsiya, ukhriji ila maghfiratin min Allah wa Ridwan, fito zuwa ga gafarar Allah, fito zuwa ga yardar Allah. Shine Allah yake cewa: ya ayyatu an-nafsul mutma'inna.
أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Ya ayyatu an-nafsul mutma'inna, ya ce wannan rai na tsatsiya, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, kuma zuwa ga ubangijinki kina yardajiya a bayyarjewa. Fadkhuli fi ibadi, shiga cikin bayina, wa dkhuli jannati, sannan kuma ku shiga gidan aljanna. Allah ka sa muna cikin waɗanda za a karanta musu waɗannan ayoyi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mala'ika zai an ran, yana cire ran, ba zai bar shi a hannunsa ba tsarfata ainin, daidai da kiftawar ido. Fa yaj'alunahu fi dhalika al-kafan, za a sanya ran a cikin wannan likafanin, wa hunudin min hunudil janna, da wannan turaren wutar na gidan aljanna. Haka nan mala'iku za su anshi wannan rai su haura da shi zuwa sama. Lokacin da suka tafi sama ta ɗaya, mala'ikun sama ta ɗaya za su ce: ma hadhihi ruhu tayyiba, wannan wace irin rai ce mai ƙanshi haka? Sai mala'iku su ce: ruhu Abubakar Salihu Zaria, auren Abubakar Salihu Zaria muka ɗauko. A to na zo kwatancin alheri in tsallake kai na malam, ai da arziki a garin wasu, ai gwara a garin ku ko. Haka mala'ikun sama ta ɗaya za su raka raina zuwa sama ta biyu, na biyu su raka zuwa sama ta uku, na uku zuwa sama ta huɗu, na huɗu zuwa sama ta biyar, har su dangana da sama ta bakwai. Ana zuwa sama ta bakwai, Ubangiji zai ce: ukutubu kitaba abdi fi illiyina. Shine Allah ce: kalla.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين.
Na'am.
وما أدراك ما عليون.
Na'am.
كتاب مرقوم.
Allah ya ce: kalla, a'a, inna kitabal abrar lafi illiyin, lalle kitab littafin al abrar, su al abrar su ne mutanen kirki, Allah ka sa muna cikin su, lafi illiyin. Wa ma adraka ma illiyin, sai Allah ce: kitabun marqum. Sannan sai a dawo da ran. Ku kuma nan kun gama wanka, kun sa masa likafani, an idar da sallah, ana kan tafiya zuwa makabarta. Lokacin da aka ɗauko gawa za a sa ta a cikin kabari, to lokacin kun mala'iku za su dawo da ran. Kuna shigar da gawar, mala'iku na dawo masa da rai jikinsa. Da an dawo da ran nan jikinsa, Kuka binne shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana jin takun waɗanda suka rako shi. Faja'ahu rajulun hasanul wajh, sai wani mutum ya zo masa mai kyakkyawan fuska, mai kyakkyawan tufafi, mai ƙanshi mai daɗi. Sai ya tambaye shi, man anta, waye kai? Sai ya ce ana amaluka salih, ni ne aikinka na ƙwarai, ni ne zan taya ka hira, in taya ka zama har zuwa ranar tashin alkiyama. Sai ya dinga rabbi aqimis sa'a, rabbi aqimis sa'a, rabbi aqimis sa'a, Allah ka tashi alkiyama, Allah ka tashi alkiyama, Allah ka tashi alkiyama. To Allah ka sanya mu daga cikin su. Saboda haka bayan Allah mu dinga tuna mutuwa. Almautu ka'asun wa kullun nasu sharibuhu, fa ya laita shi'ri ba'da al-maut madaru, la dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Amwaluna li dhawil mirath najma'uha, wa diyaruna li ahli ad-dahr nabniha. كم من مدائن في الآفاق قد بنيت أمست خرابا وأفنى الموت أهليها. قصورها ذهب وريه زينتها وزعفران هشيش نابت فيها. اعمل لدار غدا رضوان خازنها والدار أحمد والرحمن ناشيها. الموت كأس, wannan mutuwar da kuke ji ana ta faɗinta wani irin juice ne, wa kullum nasu sharibu, kowa sai ya sha, duk za mu mutu. Malam ya ce kai can waƙa ne, ba'da al-maut madaru, bayan mutuwar sai wani gida. To la dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha, ba wani gida da mutum yake da shi bayan mutuwarsa wanda zai zauna, illa allati kana qabla al-maut yabniha, sai gidan da ka gina gabanin mutuwarka. Ka zama mai gaskiya, mai amana, mai cika alkawari, mai kiyaye sallah akan lokaci, mai biyayya ga iyayensa, mai adalci ga iyalansa, mai kyautatawa makwabta, mai adalci a kasuwa, mai cika ma'auni. Ka daina ƙarya, ka daina rantsuwa da Allah akan ƙarya, ka daina cin amana, ka daina saba alƙawari, ka daina wulaƙanta iyayenka, banda sata, banda shaye-shaye, banda zina, banda luwaɗi, banda fashi da makami, banda kidnapping, banda informanci, banda wulaƙanta iyaye. Fa in banaha bi khairin, in ka gina gidanka da alkhairi, taba maskanu, masaukinka zai yi daɗi. Wa in banaha bi sharrin khaba baniha, idan ka gina gidanka da sharri, gidanka ka tabe. Amwalina, wannan dukiyar da kuka ga ana ta nema, ya ki halal ya ki haram, li zawil mirasi najma'uha, magada ake tara mawa. Wa diyaruna, gidajen da ake ta ginawa, la ahli dar nabniya, ɗan baya kuke gina mawa. Wata rana sai da Umar dan Khattab ya ziyarci makabartar Baqiya, yayi musu addu'a, yayi musu addu'a. Bayan ya fito sai ya koma, ya ce ya ahlal maqabir, ya ahlal maqabir, ya ahlal maqabir. Wallahi ba amsa masa ba. Yace al-amwalu qusimat, dukiyar da kuka mutu kuka bari da an raba gado, kowa ya yabi nashi. Wa diyaru sukinat, gidajen da kuka gina, ya ce wasu mutane ne a ciki ba ku ba. Wan nisa'u tazawwajna bi ghairikum, matan ku sun auri wasu mazaje waɗanda ba ku ba. Yace haza khabaru ma indana, wannan shine labarin da za ku samu a wurin mu, fa ma khabaru ma indakum, ku kuma wani labari za mu samu a wurin ku? Sayyidina Umar sai fashe da kuka ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, law sha Allahu lahum ay yatakallamu, da Allah zai ba matattu ikon yin magana, la qalu inna khayra zadi at-taqwa, da sun ce mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. Bai kai wata 3 ba kafin Ramadana ne, ko kuma in ce bai wuce wata 4 ko 3 ba, a Najeriya, a jihar Kaduna, na ɗaura wani aure da ya bani mamaki. Wani mai kuɗi ya rasu, wallahi matar shi ta wuri mai wanki da guga, mai wanki da guga. Bayan gama ɗaura aure na ce Allah ya tsaga da rabanka. Ashe duk kuɗin da yake nema mai wanki da guga yake tara mawa. Duk kuɗin da yake tarawa, motocin da mai wanki yake gogewa yau shine a ciki. Gidan da mai wanki da guga aka yi mai iyaka, akwai iya inda zai shiga, yau shine a cikin gidan. Matar mai gidan kuma ta manta wanki da guga yake, duk duniya bata ji wanda ya kwanta mata a ranta ba sai shi. Kuna nan kuna ta hauka, kuna ta hauma hauma, wasu gani suke duniyar kamar ba za su bata ba. A haɗa baki da su a yi zalunci, a haɗa baki da su a ci dukiyar marayu, a haɗa baki da su a ci dukiyar addini, a haɗa baki da su a ci dukiyar bayan Allah, a kashe wani ma saboda neman duniya. Ka gama.
Shine wani malami yake cewa inna mimman kana qablakum, waɗanda suka shuɗe gabaninku, kad jama'u falam ya'kulu, sun gama tarawa haka suka mutu ba su cinye abin da suka tara ba. Wa banau wa lam yaskunu, sun gina gidaje ba su zauna a ciki ba. Wa amalu a'malan falam yudrikuha, sun gama burace buracen su amma haka nan suka mutu ba su riski burin da suke yi ba. Walam tara insanin bi ahadika wafiya, kuma ba wanda zai cika maka alƙawari ba mutuwarka. Don Allah ƴan uwa mu yayyafa wa zukatan mu ruwa. Duk wani yaro da yake da matsala da mahaifiyarsa ko mahaifinsa ya je ya tafi ya roƙe su su yafe mishi. Duk wanda ya san ya cutar da matarsa, don Allah, don girman Allah, a daren yau ya je ya ba ta haƙuri. Duk matar da ta san tana da matsala da mijinta, don girman Allah ta ba mijinta haƙuri. Duk makwabcin da yake gaba ko yake faɗa da makwabcinsa ya je su daidaita. Wallahi ba abun mamaki ba ne, wannan shine wa'azina na ƙarshe. Wallahi ba abun mamaki wannan, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Duk wani Ahlus sunna da ke Najeriya da kuma da kuke nan Afirka, kun ji abin da ya same mu a watan Ramadan. Ranar 1 ga watan Ramadan ko 2 ne ga watan Ramadan, shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa, Malam Siraja Alhaji Sabo, ya shirya da iyalansa an yi ban kwana zai tafi tafsiri. Tsakanin inda Allah ya kaddara hatsarinsu da mutuwar shi da inda zai tafi tafsirin babu nisa. Kamar mutumin da zai tafi wato ta maske, Allah ya anshi rayuwarsa a keta, ina ta maske ina keta. Ƙarshe iyalansa ko gawarsa ba su gani ba. Wallahi ranar da muke dawowa tafsiri haka na dawo jikina ba ƙwari. Na ce yanzu gashi mun tafi tafsiri mun dawo ga iyalanmu, ga iyalan Malam Siraji Alhaji Sabo, shikenan kuma sai a Darus Salam. Allah ka gafarta masa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka bashi aljanna. To saboda irin wannan yan uwa, don Allah mu yi tattali. Duk wanda ya san ana bin shi bashi ya je ya biya. Duk wanda yake da wata niyya ta aikin alkhairi, gina masallaci ko gina makaranta ko masaukin baki ko gidan marayu ko dasa bishiya ko tona rijiya, wallahi ka gaggauta ka yi. Baka san sanda mutuwa za ta riske ka ba, baka san a ina mutuwa za ta riske ka ba. Inna Allaha indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a. Yan uwa, a wurin Allah ilimin tashin alkiyama yake. Wa yunzilu al-ghaitha, Allah shi ke saukar da ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shi ya san abin da ke cikin mahaifa. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada, abin da rai za ta samu gobe wallahi babu wanda ya sani sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, kun babu wanda ya san a wace ƙasa zai mutu, a wani wuri zai mutu, menene sababin mutuwarka. Wani a gidan karuwai zai mutu, wani a rumfar caca zai mutu, wani a filin ƙwallo zai mutu, wani wurin sata zai mutu, wani yana alwala zai mutu, wani yana sallah zai mutu, wani yana wa'azi zai mutu, wani a wurin sadar da zumunci zai mutu, wani suna zaune suna kulla ma junansu sharri zai mutu. Baka san a wani hali mutuwa za ta riske ka ba. Daga ƙarshe tun daga matsayarwa ya zo, don Allah, don girman Allah, alfarma ɗaya nake roƙonku kuma kowa ya mun alƙawari a kanta. Don Allah, don Allah, don Allah, duk wanda ya san wani ya mushi ba daidai ba, don Allah mu yafe wa junanmu. Za mu yafe, za mu yafe, ba gaba, ba ƙiyayya, babu ƙullatar juna. Duk wanda ya san duk abin da wani ya masa, da wanda ya sani da wanda bai sani ba, ya yafe mushi, ya ɗaga hannu ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ka yafe mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun yi shawari ainihin wa'azi daga bakin Malam Abubakar Salihu Zaria. Ya yi mana wa'azi mai tarin tsada, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wannan wa'azi da muka ji, Allah ya sa mu riƙe shi, mu yi aiki da shi, ba mu yi shiru mu ƙyale ba.
Alhamdulillah, yanzu malami na gaba wanda zai zo ya ƙara tunatar da mu, ya yi mana nasiha, shine Malam Murtala Imam daga Jingir. Shi zai zo ya tunatar da mu, ya yi mana nasiha tare da Alarama Ustaz Muhammadu Salihu daga Jigina. Shi zai zo ya taɓa masa ƙira'a a cikin Alƙur'ani mai girma kafin malam ya fito. Allah ya ba da nasara.